Yi. Amma uku ka farka ka dawo, to za ta gyaru. Kamar raka'a biyu kaman ce ka ƙara biyu ka tafi, shi ma babu sallah. Duk ko uku, duk wanda aka yi shi wannan shi ba gyara. Amma in ka zo saura ɗaya ka tuna, to zai gyaru.
Allah.
Eh, akwai ƙofa.
Akwai ƙofa. To kai ka ji limami. Ok, kai halifa ne.
Allah taimake mu. Wa ma qawlu subhanahu wa ta'ala fada fika mashan bisuqi wal anaq. Iskali na biyu kenan. Al iskali fi haza, abin da ya ba da rikici akan wannan, annahu kana min akbar al mursalin qadaran. Annabi Sulaimanu, kaga wannan ai an warware shi. Kaji ka'idan duk akwai hadaran da take zuwa a hadaran ilahiyya wanda yake faruwa wanda mutum ba zai iya,
Faruwansa ba.
ba za ka iya, saboda hasake-hasaken suna iya maka illa ka tsaya haka kawai kana kallon ka tafi kawai da kallon.
Ba ka da lada.
Kamar yawwa, kamar irin a hayanin wani lokaci mutum yana iya kallon, kana kallon mutum, to kana kallon shi har sai zo kusa da kai kamance shi kuma kake kallon. To garin kallon har zai matso kusa da kai kuma sai ma magana tukunna kafin ka farka ka gane. To a cikin hadara ma haske tana zuwa haka, shine gainul anwari. Gainul anwari ba gainul agayari ba. Ana kiransa gainul anwari, mutarakibi ne. Hasken in ya dinga zuwa yana zuwa a jere a jere, to kuma sai har ma kamanci me kake ciki. Gashi nan kuma a hadara ɗaya kake tafiya, kuma hadaran ne amma kuma ka sha wahala. To wannan shine, wallahu alam. Fa kaifa yata'atta minhu qatal khayli, ya za a yi a ce ya kashe dabbobi, wata qadi'aha min gairi dhanbin, ya yanke su ba tare da wani laifi ba. Mina yujibu zalika likaunihi, ya wajabtar da wannan saboda kasancewarsa gairu mukallafatun wala fa'ilatin bi ikhtiyariha, ba kallafa masa ba, babu kuma babu wani aiki da yi dan zaɓi, li'anna musakharatan ta hukuma gairiha, domin an yassare masa cikin hukuncin wani. Kamar misali faɗa fika mashan bi sauƙi wala anaq. Yawwa, to wannan tsarin da aka yi na Annabi Sulaimanu, an ce to ai duk ya kawar da su ne, ya yayyanka su, an kashe su gaba ki ɗaya, saboda yaya suka shagalantar da shi. To shine suka ce to ai ba haka ba ne, wata qadiyya ha min ghairi zambin minha yujabu zalika likauni ghayr mukallafatin wala fa'ilatin bi ikhtiyariha li'anna musaharatun ta hukuma ghayriha. Fa kaifa imtadda bihi halu, ta yaya aka samu hali ta akhadha fi qataliha wa qataliha fasadun fil ardi, yayi kakkashe su, wannan kuma barna ne a bayan ƙasa. Allah bai yadda ba. Ya bai yadda ba, ai ba ai ko ruwa in dai ba rafi ka shiga ba, in dai ka ebo ruwa za ka yi alola, cikin buta ka yi alolan da shi duk ka zubar, ai bidi'a ne, bidi'a ne. Ka yi yadda yake yin iya wannan, amma ka ebo ruwa, amma ka ga wanka ba a ce maka bidi'a ba. Eh, ka yi ta kwarawa. Nan akwai abokanan wanda suke yin wankan awa ɗaya.
Akwai tsohon gado.
Akwai wanda yake zuba ruwa sai da bokiti 5 yake yi kafin a rasa ruwa. Yawwa, da bokiti 5 yake yi. To irin wannan, kaga wannan shi ba wani doka sa cikin mota, ba wani doka akan wannan. Amma wanda yake irin wanda ake buƙata, akwai kowane abu. Kaga waƙar gasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa'in, manzo Allah ya wanka da sa'i. To irin wa'annan, to su ana kwatanta su a kujerun da ake. To akwai abubuwan da in har kaga ya fasadun fil ardi kawai, ba yadda ka yi abubuwan da zai jawo fitina a cikin ƙasa ba. Wa rasulullahi, manzo Allah ne, la yatasawwaru min zalika, zai iya yiwuwa yayi haka. Aljawabu an hadha al-ishkal, to abin da ya faɗa ga abin da Shehu Tijjani ya ce jawabi akan wannan iskalin. Ilam anna al-haila, Doki, wa jami'ul hayawanati, da dukkan dabbobi, wal amwali, da duka, kullu musahharatin tahta hukumul adami. Dokuna, dabbobi suna ƙarƙashin hukuncin ɗan adam ne. Tahta hukumul adami bi hukumul iradatil ilahiyya, Allah ne yake nufin abin da ake so a yi da su. Lahu an yaf'ala fiha ma yasha'u, ya yiwu ya aikata abin da ya so, illa anna qatalaha bi ghairi zambin, sai dai ya kashe babu laifi, la yahillu, bai halatta ba. Eh, ka kama abu ka kashe bai halatta ba. Lakin hadha rasulullahi, to fa sai dai wannan kuma annabi ne. Wa fi'luhu fiha bil qatli, idan an ce ya yayyanka su, in an faɗa ka min kauniha shagalatu an amrillahi, saboda ya shagala gabarin al'amarin Allah, bin nazar fi amriha, a cikin kallon da ya cikin al'amarin ta, ta fata haqqun min huquqillahi, har wani abu ya tsere masa daga cikin haƙoƙin Allah ne, siyanan bi sababiha, ya mance saboda sababin haka, ma a kauni la yasa'u tarku zalikal haqqu, tare da kasancewansa ba wani abin da ya yalwata a gare shi ya bar wani. Fatawajjaha ijtihaduhu, sai ya fuskantar da ijtihadin sa hina izin, a wannan lokacin, anna kulla shugulil abdi, dukkan shagali na bawa, an amrillahi, na goron Allah, muhiquhu, ya cancance shi, wa ihlaku, da halakar da shi, min kauni kana min rijal giratil ilahiyya, domin yana daga cikin mazaje ne wanda nan yayi gira ne daga, wato kishi ne da hadaran Ubangiji. Wajtihadu haza, ijtihadinsa da yi wannan, hasu bi shari'ati, ya cancanta ne da shari'arsa. Ma'ana ba laifi dai, ba laifi. Ko da ya yi, in ka ɗauki hukuncin, to hukuncin ba irin hukuncin shari'anka ba ne, shi hukuncin irin shari'ansa ne. Saboda haka ba zai zo da abin da kai da ka ɗauke shi a shari'a, domin shari'ar manzala da na Annabi Suleiman ba ɗaya ba ne. La ilaha illallah ɗaya ne, amma shari'ar da bambanci yake zuwa. Yanda aka kaga Annabi Sulaimanu, ai an yadda a yi gunki a zamaninsa a sa a cikin gida ma, amma a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama in aka yi ba yadda ba, ba yadda ba. To duk wayannan irin wayannan, in ka ɗauki wayannan hukuncin ka ɗauko shi ka dawo da shi nan, za a samu garari. Eh, sau shi yasa wa fasihul li jami'iha, duk wani shari'a wanda ya zo na annabawa da ya wuce, to manzo Allah ya shafe nasa, shi ya kamata ka mai da hankalinka a kansa ka tsaya, ka mai da hankalinka a kansa ka tsaya. Wannan shine li'annahu mashru'un, shari'a ne. Wa in kana fi shar'ana la yahillu, ko da a shari'a mu bai halatta a kashe doki ba. To kaga in ka zo yankan doki da kashe doki misali a wancan lokacin, shi a shari'ansa ba komai, amma a shari'a mu nan akwai laifi. Likauni rasulan mashru'un ko wa in kana fi shar'ina la yahillu fala yata'adda nazruna fi shar'ina, ba za ka yi ta'adda mu yi kallo cikin shari'a mu ila inkari ba fa'alau fi shar'ihi, ka ce to ai Annabi Sulaimanu ma yayi. Ha, ba za ka faɗa haka ba. In ka faɗa haka kuwa to an kwaɓe. Likauni rasulan mashru'an, domin annabi ne mai shari'a. Wa qad asna alayhi rabbana, kuma Ubangijinmu ya yi masa, ya yabe shi, fi da'ifatin, cikin mutane, allati athna alaiha bil hidayati, wanda Allah ya ce shi yana daga cikin wa'inda suke shiryayyu. Wa amara nabiyina sallallahu alaihi wasallam bi iktida'i bihi, kuma Allah ya yi horo wa Annabi Muhammadu yayi koyi da irin su. Qala subhanahu wataala, Ubangiji ya ce, wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaiman. Zuriyan wa'innan wanda suka tafi da wannan shari'an akwai Dawudu, akwai Annabi Sulaimanu. Ka gani ai da Allah can ya siffanta su ga baki ɗaya, ya kawo annabawan ya jera su ko a cikin Suratul An'am. Suma qala fi haqqihim ulaika alladhina atainahumul kitaba, su ne wanda muka ba su littafi, wal hukuma wan nubuwata, muka ba su hukunci shine shari'a, wan nubuwata kuma aka ba su annabta. Suma qala, sannan sai Allah ya faɗa ba'dahu, bayan wannan, fi haƙƙin, cikin haƙƙin, ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Wayannan su ne wanda Allah ya shiryar, da shiryarsu kuma ake koyi.
Annabi Muhammadu kenan. Wa kafa bi hadha hujjatan, wannan ya ishe ka hujja fi tasrifi fi'ilihi, cikin abin da suka aikata. Fala ya taridu alaihi fi ma fa'ala, babu wanda zai bijirantar da wani abu cikin abin da ya aikata, li kauni mashru'an, saboda annabi ne mai shari'a. Wallahu asna alaihi bil hidayati, kuma gashi Ubangiji ya ce shi shirye ne, ya ce kuma ayi koyi da shiryansa. Fa hadha jawabun ishkal, wannan shine ya warware maka magana. Saboda haka Annabi Sulaiman ya yi wani abu, to a cikin shari'a sare, ba a cikin shari'an ka ba ne. Yawwa, saboda haka babu wani laifi a kansa, babu wani abu. Wasalahu radiyallahu anhu, an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wa nassu su'al, tambayar yadda take. Kai, tambayar tana da yawa. Dan za a shiga karatu mai yana da rikici. Dama tun bara ma da aka zo wannan karatun na faɗa muku yana da rikici, amma na Allah a ina yake ne? Ina Allah yake? Wannan shi ne. To wannan ya kamata in tada karatun a farko saboda a warware mashakilu. In aka tada karatun ya zamo a farko ne, to za ku fi ganewa. Amma wannan ya shiga cikin wani tambaya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Wannan irin gani ga Allah, ga Allah ga mutum, ga Allah ga mutum, ga Allah ga mutum, ga Allah ga mutum. To yanda abin yake, in ba an bi shi a sabon ƙwaƙwalwa tana safiyatun ba, in ba ta, to sai ta hargitse da ɗaukan wancan da wannan. To amma aka bar wannan, to watakila zai ba da ma'ana ƙurbul budi, yaya kusanci, yaya shiga, yaya fita, yaya abubuwan kawai suke. To wannan ina ganin za mu bashi zuwa in Allah ya kai mu gobe cikin lafiyayyu da rai, albarka annabi. Saboda mu kiyaye mu gane, dan wannan ɗin karatun zai taimake mu cikin gane waɗansu abubuwa masu yawa. Za a sa mutum zai gane waɗansu abubuwa masu yawa. In ka gane jiha da tahayizi shine lulluɓa, ka gane menene jurmu. To wa'innan karatuttukan idan ka zo ka gane ga jiha, ga tahayizi, ga jurmu, to wa'innan ɗabi'un kowanne ka gane shi a kujeransa, to za ka gane, za a fahimci wani abu. Saboda in ka zo ana karatun baka fahimci, baka gane duk abin da za a yi aka jona ma akan karatun baka gane ba, to sai kuma sai a yi haƙuri. Saboda in aka zo waje kaza ce to wannan shine kaza, shi ake kira da kaza. To kuma za ka iya ganewa, misali a ce wannan roban yanzu me ya tsare? Ba abin da ya tsare. Ya tsare me? Saboda haka wannan sunan shi jurmu, wannan sunan shi haizi, domin ya lulluɓe gurin da ba za ka gani ba. Ko kan allura ne in ya danne abin da baka gan shi ba, sunan shi jurmu. Sannan kuma wannan haizi. To yaya Allah yana haizi ne ko jurmu ne? To a nan ne rikicin. A nan ne rikicin.
Ana misali da girma
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya saka da alheri.